Ba ku misali da abin da ya faru jiya ne, ko jiya ne ko shekaran jiya. Idan wanda ya duba Sahara Reporters zai ga wani abu da Sahara Reporters ta yi sharing, ta yi reporting. Kaga yadda ta yi reporting abin, kai ka san ana so a kunna wutan gaba ne da wutan faɗan addini. Sai ta rubuta a title, sai ke cewa Hizba ta kama mata guda 18 a hotel. Sai ta ce "including three Christians". Amma su 18 ɗin ba a faɗa addininsu ba. Amma su wayannan ukun da yake Kiristoci ne, sai aka ce "including three Christians". Na gode da tambayar da mutane suka ta musu a comment. To su 18 ɗin me addininsu? Kar ka ga yadda kafirai ke sukan addinin Musulunci da zagin addini. To kun ce shari'a law ɗin nan na musulmi ne, kuna yaudaran mu. To ga yana manufan ku ta bayyana. Me yasa za a kama Kirista? Tunda shari'a law ta musulmai ne, bai kamata a kama Kirista ba. A'a, to amma arewan ta musulmai ne ko ta Kirista? Misali Kano ta musulmai ne. To karuwanci a Kano haramun ne a dokar Kano. To sai ka zo kuma kai kana Kirista, sai ka zo ka kama karuwanci, sai aka kama ka. Yanzu an kama ka ne a matsayinka na Kirista, ko kuma an kama ka ne a matsayin wanda ya karya dokar jihar? Ko kun fahimci abin da kyau? Kaga yanzu ba wai an kama ka ne a matsayinka na Kirista ba, kai ne baka yi respecting ɗin doka na wannan jihar ba. Kamar yadda su ma Anambra da su Bayelsa da sauransu suna da dokokinsu da su ma ba sa so a karya, wanda in musulmi ya ji ya karya wannan dokan zai iya fuskantar wa hukunci. Don haka ma ya sa addinin mu ya hana mu zuwa ƙasan kafirai mu zauna, saboda in mun je dole za mu je mu bi dokokinsu ne. To amma yanzu Kirista sai ta zo Kano sai ta yi karuwanci, sai suke cewa dan me za a kama ta? Tambayan farko da zaka musu, to su addinin su karuwanci halal ne kenan? Shine abin tambaya. Halal ne kenan ka zo karuwanci? Okay, kuna so gaya mana halal ne karuwanci a addinin, me yasa zaka? To in misali haram ne, sun yi ba daidai ba, tambayar da zaka mai, daidai ne a karuwanci? Zai ce ba daidai ba ne. To shikenan, daidai ne a hukunta su ko ba daidai ba ne? Kaga dole ya ba da ansa cewa eh. In ya ce ba daidai ne a hukunta su, to dole wancan ansan farkon za ta dawo cewa daidai ne karuwanci. In ya ce daidai ne a hukunta su, to me yasa kuma yake criticizing din Hizba kan cewa sun kama Kiristoci uku? Su uku ne ma a kama, sauran musulmai ne, shi 18 ne aka kama, kuma dukkan su za su fuskanci hukunci. Wayannan za su fuskanci. Yanzu Kiristoci suna shan giya a Kano, amma ba a kama su in ba su sha a fili ba. Da azumi sai a ce to ku Kiristoci, mu musulmai ne a Kano, kuma watan azumi yana da alfarma a jihar Kano saboda jihar musulmi ne, da haka idan za ku ci abinci ku dinga dan saka yawa saboda kiyaye alfarman watan, amma ku ci abincin ku. In za ka sha giya ka je ɗakin ka sha, ba wanda zai kama ka. Amma idan ka fito ƙwaryan titin Kano, wai saboda kai Kirista ne kake daldalan giya, sai Hizba ta kama ka, sai ka ce an yi laifi. Yanzu an kama ka ne saboda ka karya ka'idoji da dokar jihar. Idan kana so a matsayinka na Kirista ka je kai rayuwa kar a kama ka dan ka sha giya, sai ka je jihar ku ta Kiristoci ka je kai. Kaga shikenan, wannan ta ba da dama ka je kai abin da ya ga dama kenan. Amma yanzu ka zo ka ga yadda suke criticizing din Musulunci, zagi, cin mutunci, kaza kaza, religion of peace kaza, ana magana kenan ana. To yaya kenan? To kaga wannan shi ake magana. To yanzu kaga tunda yanzu misali an ce kasuwannin musulmi abin da suke siyarwa kar ma ka yi tambaya halal ne. To sai wannan yamur sai zo ya buɗe shago a cikin kasuwar musulmi, sai zo ya kama zai da giya, sai a ce to ƙarfe, domin nan ina ne yankin musulmi ne, ba ma shan giya, ko ba za ka koya yayan mu shan giya ba. Sai wani ya zo ya buɗe gidan karuwai, sai a ce shi ma ya rufe. A'a, sai zo kama buɗe hotel, yana kawo ana sa karuwai na zuwa suna, shi ma sai a ce to shi ma haka yankin musulmi ne, ba mu yarda da wannan ba, saboda ya saba wa addinin mu, ya saba wa al'adar mu. Da haka in kana so ka yi sai ka tafi na, kamar yadda musulmi zai yi addini sai taho Kano, ya bar ina, ya bar Bayelsa ko ya bar ina ne, sai ya zo Kano ya zo ya rayuwa. Ana shi addini a can, wato ƙasar Allah wasi'atun fatuhajiru fiha, ƙasar Allah tana da yalwa, sai ka yi hijira daga Bayelsa ka zo arewa ka zo ka yi addini, ko ba haka ba? To wannan shine abin da malam yake so ya nuna mana. To sai ke cewa ai a nan Wa min gairi an yadkhuluhu tagriru aw zulmun aw gadarun, ta yadda ba za a samu yaudara ko garari ba. Me garari? A siyar maka da abu, a ruɗe ka da abin, kuma alhali abin ba mai kyau ba ne. Amma idza dakhala fil bai'i tagrir wa jahala, ko kuma ana siye da siyarwa sai aka samu rudi a ciki, garari, ko aka samu rashin sanin asalin ingancin abin, jahala kenan. Ko kuma siyayya online, kai baka ga abin ba amma an siyar maka, ka ce ka yadda ka siya, sai ka ga abin tukunna ka yadda ka siya, ka gane? Wa mukhataratun, ko wani abin da kake ji a ranka, fa innahu haramun li'annahu, wannan siye da siyan haramun ne saboda ba a san ingancin abin ba. Li'annahu yusbihu min al-qimar, ana iya wayan gari ya zama caca, kamar yadda kuke gani ana yi a Temu a yau. Sai mutum ya oda abu a Temu, keke fa ya oda, sai a kama keken, amma za a ganta a hannunka. Aga akwai garar, kaga akwai garar, gurur ke rago. Ko kuma yanzu ga irin tallar da suke, sai a ce to waya ce ga tara an sai ta katuwa iPad da caza ta da kome a ba 9,000. Amma za ka ga cewa idan ka tashi oda iPad da za a ga iPad da za ta zo hannunka, iPad ne za ta zo, amma za a ga ta bata cika hannunka ba, karama ce. Wani ya taɓa si oda keke, ya ga keken ga ta nan bata kai girma wanda abin ba. To shi ba ya cin bazan shekai shi, to ya ga an sa keke a Temu a ce 2000. Shi kuma sarkin cin baza ya ga a ba a hoton an nuna mai katon keke ne. To amma da aka tashi mai oda aka ba, sai ga keke ta zo a ba a hannu. To kaga wannan shi ne kibar kenan, gurur, akwai khadi'a a ciki. To irin wannan kaga Temu, wani ce to dan ba ƙara ai Temu buɗe shi za ga wai da ake ɗauka su yi talla Temu da za ga da makareta ne. To wani na gan shi da iPhone a hannun shi, amma na ji daɗin da mutane suka ba shi, sai ce me za ka yi da 9,099.9? To idan baka san me za ka yi da ta ba, to ga wannan iPad ɗin, idan ka shiga za ka yi apply, za a baka iPad ɗin nan sabuwa dal akwali a ₦9,000 da cazanta da komai. Ga tana ya yake ta a hannu yana bidiyo da ita. Sai wani mai kuma ya ce to nawa za ka bar da hannunka, ka bar da hannunka turo kai sai ka ƙara oda, kai sai ka ƙara yin oda wani a ga ba zai dai bayar ba. To saboda haka in kana neman garar, in ka shiga wannan shafi ka samu garar. Amma da ba haka suke ba. To daga baya ne su ma suka lalace. Amma Temu wani shafi ne da da ake samun sauƙin odarin abu online. So amma a yadda nake ganin mutane suna odarin yanzu, akwai abin tausayi cikinsa. To shine zai cewa a nan wa aw min al-kida'i bi an yuzhira shay'an ghairi haqiqi, ka ji ko wani abu ya bayyana wanda ba haƙiƙanin abin ba ne. Kuka je ka yi odarin abu, ko shadda ce amma ta sha filter, an saka maka a status, ka kalla ka ce kai, wannan shadda kuwa tana da kyau, nawa ne? Ka ce kaza ne. Ya ce to a man godarta. Kai shaddan da ka gani, Allah na tuba, kalan ma ba ma asali ita kalan da ka gani, kalan da aka kama kuma daban. In ka ce a ita ce, a ce ƙarƙarya ne, ni fa wannan da gari ba haka. To ai filter ta sha, sai sa ka kalan ta canza saboda a waya ne. Na taɓa yin irin wannan, na ga wani ya saka shadda a Allah haka, sai na ce nawa ne? Sai ce mace ce ma na ga ta saka, sai na ce nawa ne? Ta ce kaza ne, a Kano take. Sai na ce to a kamun shi shaddan ta min kyau. Kawai sai na ga abin da aka kamun daban, abin da na gani a waya daban. Na ce wannan ita ce? Ya ce wala ita ce. Na ce to amma a wayan nan kaman filter aka sa. Ta ce ta ji filter ne. To kaga wannan asalin abin bai bayyana ba. Ka an yuzhira sil'a bi mazharin ghairi haqiqi, a bayyana maka abin ba hakikaninsa ba. Wa haza ma yusamma bit tadlisi, wannan shi ake cewa tadlisi, fallasa kenan. Wa huwa izharu sal'i bi mazharin yu'jibu an-nazir, mutum ya sa kasuwa a ba kasuwa wanda zai burge mutumin da yake so su yi abin ilaiha, wa hiya fi batini bi khilafi, amma a hakikanin abin kuma ya saba wa abin da kai odare. Sai ka zo ka ga abin ya saba wa abin da kai odare. Au zulmun, ko zalunci, bi an yuba qaharan ala sabi, ko kuma mutum ya siyar da abu dole, amma dole ga wanda zai siyan sai a mishi qaharu, a mai fin ƙarfi kenan ko.
Kun gane irin kasuwancin nan da ake maka fin ƙarfi ko? Sai a nuna kusan in baka siya ba sai dai kai hasaran kuɗin ka, ko kila kana bin wani kuɗi, in baka siya in ba wai ka siya kayan shi ba, za ka iya losing din wannan kuɗin. To wannan kaga shi ma wani abu ne da ba yarda da shi ba. Bi an yajbira alal bai'i, mutum ya tilasta mutum ya siya kayansa. Wa innamal bai'u yakunu an taradin, kaya yana siyuwa ne ta hanyar yadda. Yanzu ga akwai irin wayannan mutanen ai. Kana zaune fa kawai sai ya zo ya kawo maka abu. Yanzu misali, ina masu zuwa Kobo da motocinsu a jiya ma abu, to akwai irin wannan. Kawai kana tsaye fa kawun ka waiga, wani ya je ya manna ma wani abu, ya ce sai ya ce ka biya. Kai baka ce ya sa ba. Mun taɓa irin wannan da wani. Kawai na zo ni abin da na zo siya ma a cikin me sunan shi a nan Kubo din, abu ɗaya na zo siya. Kawai yana zuwa sai ya zo ya samu wata 'yan roba haka, sai ya zo ya saka min a wajajen menene gaban gilashin mota. Wai wannan robar tana hana shigowar ruwa. Kamar na gaya mai ni mota ruwa na shiga mota da. Ya manna fa, ya sa su gulu duk ai ya mammanne shi. Da ya gana kama an gama zan tafi, ja wala baka bani kuɗi na ba. Nace ni nace ka saka. Dala mai ciniki da kai. Eh? Ina ba na ga sanda ya sa. Akan lana wani guri. Wallahi ba san sanda ya sa ba. Kawai shi ya saka ko ya ce wai baka ga yayi kyau ba? Nace yayi kyau da yayi kyau. Amma ni wacce ka saka ba. Kuma yana gaya man abin shi 3,000. Kaga yanzu ya tilasta ni. Kuma in ka gan shi ka san yana da buƙata. Yanzu in na tafi a haka zai hasaran wannan abin, tunda ya riga ya saka gwangwam ya mammanne shi. In kuma yanzu na ce zan siya, ni yanzu ya min tilasci na dole. Sai ya ce to tunda yanzu ka min tilasci, to na yarda zan baka, amma a raba hasara. Eh, a raba hasara. Madadin in wuce, tunda na kana buƙata, zan baka 15, ka yarda? Sai ce eh, to a kawo. To amma kaga ya min dole ne, ba na bukatan abin, kuma ya zo ya saka. Kawai sai ya zo ya banda. Aka suke kafin ka wai ga abubuwan da ba abubuwa. Wani ya zo ya ce maka kaza, kaga nan wajen ya kamata ya kaza, nan wajen ya kamata ya kaza, kafin ka gaba ya ja. Kaga wanda tilasta ka yi, ba kai niyya ba, amma ya tilasta ka kasiya. Ko kuma akwai irin yadda wasu zaga suna yi a kasuwa. Kana zuwa ka sai takalmi, amma yanzu kamar ina ga ko sun daina ne, ina ga abin an gaggano su ne. Akwai wani takalmi da ake siya na roba ma, ka bi ka gane ai. Kana siya sai su karɓa su je su ɗinɗinke shi, saboda wai ya ƙara ƙarfi ke daina, tunda yana yawan ɗan zamewa. Kawai kana siya zaka je ya karɓa, kafin ka kai magana kana ya bari, wallahi sai ya dinki. Wallahi kana magana kana ya bari sai ya ɗinke tas, sannan ya ce to ka biya. A nan fa za ku yi ta ciniki da shi. Wannan haramun ne, domin yanzu kawon mutum tilas. Yanzu a taƙaice, ko da cewa kai ya kwanci, ya bata mata takalmi, ya riga ya bata mata takalmi. To na taɓa zuwa kasuwa, ni ban ma san ashe haka suke ba. Ko ina zuwa kawai ba na koya, ina gama siyan takalmin kawai na ga ya fisge. Kawai je zauna ya kama dinki, na ana kallon shi, yana gama sai ce 5,000. Yanzu in ce warware ɗinke shi ya bata min takalmi, in tafi da abin nan, ni na ganin na zalunce shi. Haka ne za a yi ta daga ya ana ciniki har sai an dawo asalin kuɗin da za a yi wannan ɗinki, kuma dole sai ka biya. To hakan ake fama da su. In ka je kasuwanni suna nan kala kala, suna nan kowa da irin salon shi na cin dukiyar mutane. To wannan baya cikin abin da musulunci ya da shi, domin an tilasta ka yin abin da baka so ba. Wa innamal bay'u an yakuna an taradin, shi siye da sayarwa ana so a yarda da juna ne. Qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce innamal bay'u an taradin. Annabi ya faɗa a hadisi ya ce shi siye da siyarwa ana yi ne dan yardan juna. Annabi ya ce ya ayyuhal ladzi, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ya ku masu imani, kar ku ci dukiyanku ta hanyar ƙarya, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai in kasuwanci aka yi dangane da yadda da juna. Fayushradu li sihhatil bai'i ridal ba'i, yana zama ingantacce ne na sharadi na siye da siyarwa ta hanyar yadda, wato shi mai siya ya yadda, an yakuna ba'da ikhtiyarihi, bayan ya zaɓi abin, la mujbiran ala zalika, ba tilasta shi aka yi ba. Li'anna ijbarahu, saboda tilasta shin da aka yi, zulmun, zalunci ne. Kaga na taba zuwa Kaduna, Ina zuwa Kaduna, taro da aka yi na Izala. Kawai na zo na zauna, wani mai kyamara ko in gaya maka ya zo ya saita mu. Kawai ya ɗauki hoton mu. Kafin ka ce mai yaji yawon ko hoto. Ya zo ya kawo, ya ce to kuɗin hoton shi kaza ne. Ya ce ni ka ji na ce ka ɗauki hoto? Ya ce to ai ya riga ya ɗauka. Na ce to ni na faɗa maka na ce ka ɗauka. To yanzu ya za a yi? Na ce to kai ya za a yi yanzu? Duk ni yanzu ba damuwa ba ka kuɗin hoton da ba ni yanzu hoton da ba riƙe shi a bala'i ne. Saboda yanzu na cikin taron da zan ta yawo da hoto a hannu ne. Wi da ya haka da hoto, kuma mota mu tana ɗan nesa, yanzu kafin in fito a taron nan je in saka hoton da a mota, ai an samu matsala. Na ce ni kuma ka gani nan ba na tsayawa haka a ɗauke ni hoto na kati. Goma wata waya da sauƙi, amma in ka ɗauke ni hoton kati kayi aikin banza. Saboda ni ba ruwana da wani hoton kati, ban iya ajiye hoto ni. Haka in ka ɗauka kai ka je ka je, ni ban ɗauka hoto irin wannan. Hoto ma ni bai dame ni ba da usuliya. Ya ce to yanzu ya za a yi? Na ga dai mutumin nan ya riga ya yi wani aiki. Shi ma dai da fara tunani ya za a yi. Ya ce to biya. Na ce to ni yanzu ban da kuɗi a jikina. Na duba banki na, na ga ba kuɗi sosai shi ma. Na ce to yanzu ya za a yi? Kuma ya ce kuɗin shi 5,000. Kuma ga hoto ya ɗauka. Haka aka yi ta famar da rage. Na ce ya tura ma akan nan shi hoton, kuma na ban mashi kyauta. Ka tura ba zan ba transfer. In na fita daga wajen tare da Allah ya da zan baka transfer ga kuɗin ga. Amma ni dai hoto ba na buƙata. Ka san yadda zaka je kai da shi. Dan ni yanzu ka bar da hoton da ka ba da aiki. To kaga haka suke yi, kana zuwa taro wani kawai sai ya zo ya saite ka. Sai ka cafe ce to ya ɗauka ya wanko. Ga su nan guda uku sun ma kyau, to yanzu gashi. Ana ga yanzu an wuce wannan lokacin ko? An wuce wannan lokacin da zamani ya bi da hoto yanzu. Yanzu ba damu da wani hoton kati ko wani abubuwa ba. Aka kaje ka ba wa mutum za ga aje a ta faman bala'i ne. Allah ya kiyaye. To za ka ana son mutum ya yadda da abin kafin ya kai ga aje ai abin, mutane su dinga sanin wannan ka'idojin a harkar kasuwanci. Ya anna ijbarahu zulmun, tilasta mutum ya siya abu ko kuma ya biya kuɗin abin da bai niyya ba, ka zalunce shi. Illa iza kana ijbaruhu bi haqqin, sai dai fa idan tilasta shin da aka yi ya zama dalili ne na gaskiya, da an yakuna alaihi dainun. Kamar misali, shi mutumin yana bin ka bashi, wa aba ayyu saddida, kuma ya ƙi ya biya bashin. Ko kana bin shi bashi, ko me za mu ce ne? Yana bin ka bashi za mu ce kenan ko? Yana bin ka bashi, ya za mu faɗa ne? Ya ka ƙi biyan bashin ko shi ya ƙi biyan bashi? Yanzu yana son hanyar da kuɗin shi zai fito. Ahan. Kana bin shi bashi, sai ya ƙi biyan ka kuɗi. Yanzu kuma ka zo ka ga abin da kake so ka siya ya maka, kuma shi yana wajen, sai ka ce siya mun. An bayyanta?
Ana ai wannan kana so.
Eh. Ka tilasta shi ya siya saboda me? Kuɗinka na bashin ka ya fito.
Idan ba ka aka ba.
Ka lura? Siya min. Ya ce a sai ka siya, sai ka ɗauka kai wani kuɗinka da hannu wani ka da ya yarda, shi kenan. Shi kenan sai can su je su gano kai dai yanzu kuɗinka ya fito. Tare kaga ka tilasta shi siya maka abin, siyan abin dan kuɗinka ya fito. An fahimta da zaka lauka dan kuɗinka ya fito. Da wannan ba laifi. Zamiya fa. Ka san ita zamiyar da masifa ne. Kawai mutum yana bin ka bashi ko kana bin mutum bashi, sai wani Alhaji ya zo ya ɗauko 10,000 ya ce to ka ba wa wane 10,000 nan da Allah. Da ba kai ko kana bin shi 10,000. Sai ka kira shi a waya. Wane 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 ya ba da 10,000 a baka, amma ka tuna bashi da nake binka, to da akwai zafi wallahi, akwai zafi. A ka'ida sai ka ɗauki kuɗi ka bashi, ka gane? In zan za mu ne maka ɗan bashi kamar ɗan kwana ɗaya, ka gane? Sai ka ce to ya labarin bashi na. Amma yanzu idan ka mai maganar bashi ba zai ji daɗin wannan kuɗin kyautar da aka bashi ba. Ai asali ana so ya ji daɗin shi kyautar da wancan ya mishi ne, ka gane?
Amma ya ɗan ji daɗin kuɗin su taɓa hannun shi yana da muhimmanci. An gane? Saboda na san illa abin ne. Ta ba sai ka ce ka zaɓe ko yaya ne, ya san dai haƙƙinka ne, amma zai ji baka kyauta mai ba. Ka'ida kuɗin ya zo hannun shi tukunna. To in ya so sai ka bari ɗan lokaci kaɗan sai ka mai magana daga baya. To wane ya labarin bashin nan, amma kar ka zame. To amma idan kuma ya yi taurin bashi fa, to nan za ka ya halatta ka zama kayanka. Ya ƙi biya, kayi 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 ya biya, ƙila bashin ka yanzu ya kai wata 5 bai biya ba. Kawai sai aka yi sa'a sai wani ya zo ce ka san wane, sai ce to dala ga kuɗin nan ka bashi, wane ne ya fitar da zakka 50,000 ya ce a bashi, kai kuma kana bin shi kila 40,000. To a da tun da ya ƙi biya ka yanzu sai ka zaba kayanka, sai ka kira shi ka ce ga sauran ragowar canjin ka na 10,000, sai ka miƙa mishi. Shi kanshi ya san idan ya ji haka ya san an yi final, ko ba ka ba? Amma in ka sake ka bari kuɗi ya ƙara tafiya hannun shi kuma ya ƙi biya ka wajen wata 5, to duk abin da ya biyo baya kai ka jawo kanka. A nan kam ya halatta ka zame. Amma mutumin da yanzu kila ya arab kuɗi a hannunka kuma yana biya, ko kuma a'a yanzu kuka fara ma ta'ammulin bashi da shi, sai ya ce sati ɗaya zan baka kuɗinka. An bayyana? Sai ya zo sati ɗaya ya wuce, sai ya ce to Allah ƙara min kwana 2. Kai baka san shi tunda yanzu ko ba ta'ammuli da shi. To a cikin kwana 2n da ka ƙara mashi sai wani ya kawo kuɗi ya ce ka bashi. To a nan wajen karkace za ka yi zamiya, sai ka miƙa mishi ka ga hankalinsa. Ka gane? Sai ka ga hankalinsa tukunna. In ya baka fillahi alhamdu, bai baka ba to daga nan ka gane kowa ya shi, sai ku haɗu a gaba. To malam sai ce fa innal Hakim yatadakhalu fa yabi'u min malihi. Nan kuma sai shugaba ya shiga, kama alƙali sai kwashe dukiyansa sai ce siyar, ko kuma kana bin shi bashi sai ki biyan ka. To alƙali yana iya zuwa ya ce to ina mashin ɗin nan nashi, ko kuma ina hulan nan nashi, ko ina kaza din shi, a kawo kawo, sai ce je ka ɗauko ka kawo. Sai kawo, sai ya ce to siyar mawa ne, sai siyar. Kaga yanzu an tilasta shi yawa ya siyar saboda a karɓi kuɗi ya biya wa wannan, ya halatta ya haka. Amma wa zai yi? Hukuma ita za ta yi haka. Amma yusaddid bi diyunahu walau lam yarda bi zalika, koda bai yarda da haka ba, li in anna hadha ikrahun bi haqqin, saboda wannan tilasci ne da gaskiya. Wali haza qalu la yasihhu bai al makruh illa bi haqqin. Wannan ya nuna cewa baya halatta a siye a siyar da kayan wani ta hanyar tilasta shi ya siyar ko ya siya sai da wa? Sai da gaskiya. An fahimta? To in da gaskiya ne, mene ma'ana ya ki biyan bashi sai aka zo aka tilasta shi ya siyar da wani kayansa domin a biya bashin nan, wannan ba ya laifi ba. Allah ta'ala ya mana sabati. Wannan shine a babin albai'u wa shara. Insha Allah ta'ala za mu tashi a sati na gaba a cikin babin arraja wal khawf. Duk da dai wannan babin raja'i da khawfi din mun taba shi a baya, kusan maimaitawa ya zo yi shi a gaba. Allah ta'ala ya mana sabati. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya falla ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.